In ba mutum mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Sardauna ka sama riga? In ba mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Tafawa Balewa ka jinjina masa?
Da Ibo, da Bayarabe, da Bahaushe, da Igala, da Tibi, da all our tribes a Nigeria, su Sardauna sun jawo su a jiki, an yi tafiya tare.
To dole mu ringa neman ina mai son gaskiya a Hausawa, ina mai son gaskiya a Inyamurai, ina mai son gaskiya a Yarabawa. Mu zo ba mu da wata ƙasa fa sai Najeriya.
Biyo bayan ɓullar bidiyon shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na ƙasa reshen Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir, yana caccakar mataimakinsa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun a bisa ziyarar da ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar LP Peter Obi ya kawo masa. Wanda mafi yawa daga cikin al'umma ba san musabbabin wannan ziyara ta Peter Obin ba, wanda hakan ya haɗa da shi kan Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin, domin kuwa a bisa hasashe da aka yi, da a ce Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin ya bincika ya san musabbabin wannan ziyara, ta iya yiwa da bai furta waɗannan kalamai da aka ji shi yana furtawa akan mataimakin nasa ba. A 'yan watannin baya ne dai Allah ya yi ma ɗaga Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun rasuwa mai suna Muhammad Awwal, wanda a wannan lokaci aka yi ta ganin manyan mutane a faɗin wannan ƙasa suna ta tururuwa zuwa ta'aziyya zuwa gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ɗin, ciki har da shi kanshi ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar LP, wato Peter Obi. Wanda a yayin wannan ta'aziyya Peter Obi ya ziyarci makarantar Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun domin duba yadda ɗalibai suke karatu a cikinta, har ma ya alƙawarin cewa daga bisani zai dawo domin ba da tallafi wa wannan makaranta. Sai kuwa gashi a wannan karo, babu zato babu tsammani, Peter Obin ya sake yi ma Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ɗin ziyarar bazata domin cika wannan alƙawari da ya ɗauka. Da hakan ya sa aka ga Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ɗin da sauran malamai masa tarba ta musamman, har ma da karrama shi ta hanyar sanya masa babbar riga, da ake ganin hakan bai saba ma wata ƙa'ida ko koyarwa ta addinin Musulunci ba karrama baƙonka. Akasin abin da mafi yawa daga cikin al'umma suke tunani cewa Peter Obin ya kawo ziyarar neman mara masa baya ne a takarar shugaban ƙasa da yake ƙoƙarin yi a shekara ta 2027. A taƙaice dai waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a wannan ziyara ta Peter Obi zuwa gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, da aka ji shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na ƙasa Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fito yana furta waɗannan zafafan kalamai, wanda aka bayyana cewa shi ma fa kwanakin baya ya tarbi irin wannan baƙo daga ƙabilar Igbo, wato Rochas Okorocha, har ma aka ji shi yana furta kyawawan kalamai fiye ma da waɗanda Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ɗin ya furta akan Peter Obi, kamar da yadda za ku saurara a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Na taho gida ne, ba wani abu ba, na zo gida kuma aka ce na sa appointment. Na ce mutum zai shi gidansa kuma ya sa appointment yana yiwa tun zai je gidansa, zai je gidansa ko ba sai da appointment ba. To an kaga ba mu sa appointment ba, muka zo gunka don mu gani cewa a mu zo gida ne. Ina godiya da kuma ka samu lokaci har ka fito. Da na samu labarin cewa baka ji daɗin jiki sosai ba. To muna addu'a Allah kara maka a tsawon kwana da sauransu. A shi admin naka mutum yana sosai tun da, amma yanzu na gani kamar ya fara fura-fura kaɗan. Commissioner na transport, na godiya da ka haɗa da kuma stars. To ganin nan da His Excellency Deputy Governor, shi ne yanzu a chief of staff nawa na tafiya mu. Amma abin da ya kawo mu, ranka da ba wani abu ba, na zo gida ne, Plateau State sun gayyace ni magana NIFEST. Sai tun da na samu dama na zo, bai zo gaisuwa. Tun muna nan muna jin sunanka lokacin da ka fara tasowa ma akan maganan addinin nan da sauransu, mun fara jin sunanka ba tun yau ba. Lokacin in ka yi wa'azi akan fassara ko'ina duk abin da ka faɗa, kuma ka sa an samu karuwa a maganar addini na Musulunci. Don haka muna godiya. Abu da ya kawo ni abu biyu. Na farko, in fara ma gaisuwa musamman.
Yadda ku ba da goyon baya na samu zaman lafiya a Plateau. Don ba irin ku ba kuka yi ma mutanen ku magana, a da yanzu an samu tawaye. Musamman lokacin da aka yi EndSARS ɗin nan, da kowa ji tsoro ƙwarai da gaske. Najeriya sun damu. Mun damu cewa abin da ake yi a kudu nan, in aka yi ta arewa fa, ba fa Najeriya. Amma mun san dai she kamar ka haka kun taru jama'a ku yi musu magana cewa ai haƙuri. Don haka na zo godiya. Don Najeriya nan tamu ce, kuma kamata duk abin da za mu yi mu samu cin gaban Najeriya sai a yi ta. A godiya. Thank you very much.
Ka zauna kawai. Ka zauna kawai, na saba da yi. Na yi a zaune ba zan ji daɗi ba. To, alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. First of all, I want to start by saying in the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Peace and blessing of Allah be upon his apostle, the seal of the prophets, Muhammad, the son of Abdullah, his family and his companion. The reason why I talked, first of all, in English language, I will like to differentiate between we Muslim, how we embrace every kind of knowledge, because the book of Allah, which he revealed it to the last of the prophets, began with "اقرأ باسم ربك الذي خلق." I think أنت تفسر له ما قلت له باللغة العربية: اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Read in the name of your Lord who created.
That is the beginning of revealing the holy or the great Quran, the word of our Creator, Almighty Allah, who revealed his word to his last prophet, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ranka ya daɗe, na yi wannan turanci a taƙaice, kasancewa mu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ƙungiyar addinin Musulunci ce mai wa'azi na addinin Musulunci don karantar da mutane ainihin karantarwa ta Islam, wacce a cikinta ba magana Boko Haram. Za mu karanta Islam da Larabci, za mu fasarta Islam da Turanci, za mu fasarta Islam da Hausa, za mu fasarta Islam da yaren Ibo, za mu fasarta Islam da yaren Yoruba, domin zance ne na Ubangijin halitta wanda shi ne ya yi kowane launi na ɗan adam da mutum da aljan da komai da komai. Da haka Islam babu zargin wani harshe ko wani rubutu daban. Za a iya yin karatu da baƙaƙen boko, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Za a iya yin karatun kuma da alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zai, sin, shin, sad, dad, ta, za, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, Mim, nun, waw, ha, lamu, alif, hamza, ya. Saboda haka mu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sama da shekara 10, Allah ne bai nufa ba, na so mu zauna da kai lokacin da nake son sai wani gida naka a can a Nasarawa, saboda in faɗaɗa makarantu. A halin da nake ciki yanzu, ina da makarantun renon yara, nursery, ina da makarantu na ibtida'iya, primary, ina da makarantu na secondary, ina da makarantu na NCE, yanzu kuma ina shirye-shirye na buɗe jami'a. Kuma wannan ina karantar da ɗalibai maza da mata, yara da manya, wanda ɗalibanmu da tsarinmu na koyar da ilimi, muna da ɗalibai yanzu miliyan 7 a Najeriya da Nijar da sauran gurare. Yau ba a kai sati 2 ba, lokacin da aka sami misleading daga WHO, aka kukkulle mu a gidajenmu da tsoron wai kar a ɗau ciwo wanda ba a tabbatar da shi ba. Na yi kira cewa mu Afirka dole mu yi sabon tunani, mu tattara jama'armu, mu koya musu tsoron Allah da kishin ƙasarmu mai albarka, wanda take da manya-manyan resources, wanda a ƙasashen da ake cewa sun ci gaba ba su kai mu a wajen resources ɗin nan ba. Muna da basira, muna da yawan jama'a, mun samu matsala wajen rashin shugabanci mai kyau. To sai na kira ina ce to, tun da an yi lockdown, to mu tattaro namu ya namu, mu tara yaranmu da mazanmu da matanmu, mu tato ilimi. Najeriya nan muna da masu karatu sosai, muna da masu kyan hali, muna da filin noma, muna da wayewa. Na zama ɗauko kai, ina bin take-takenka da jawabanka da maganganunka da inda kake zuwa, don ni mai wa'azi ne na musulunci ga duniya ga baki ɗaya, don littafin da nake fasartawa ba an saukar da shi don Europe kawai ba, ko don ƙasashen Larabawa kawai ba, ko don ƙasashen Afirka kawai ba, don duniya ne gaba ɗaya. To kaga wato ya kamata ya zamanto na zama ta Turawa up to date, in zama na san me ake yi. Shi yasa na bin me kake faɗa, ina bin abin da 'yan siyasa suke faɗa, ina bin layin noma, ina bin layin kiwo, ina bin layin kaza. Da ƙofar gidan da nake kaje, za ka ga yanzu ana ta shiga da shinkafa noman kaina, wanda yanzu haka kafin wato in girbe wa 'yansu gonaki na, an shigo min da shinkafa 300 da wani abu bayan na fidda zakka nawa na kaina, buhunan shinkafa. Kuma yanzu ana murje min masara, wanda daga jiya zuwa yau an shigo min da buhu 60, kuma ina da saura da yawa a daji. Sannan kuma ina ta ƙoƙarin shuka itatuwa da lambuna. Wata rana za mu ɗauki manja daga nan mu kai jihar ka mu sayar in Allah yarda. Kaga wannan yana nuna maka Islam ba addinin bara ba ne. In ka ga Islam ana bara, to wani ne ya ɗauki wani hali daban don baya son aiki, yana so ya ci a zaune, sai ya ɓata wa addinin Islam suna, ya nuna ko a zauna ba a yi karatu ba. Ya za ka yi kai Islam ba kai karatu ba, bayan littafin ya fara da "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq"? Wannan magana ba za ta fahimtu ba. To saboda haka nake jin daɗin ka wannan Rochas Foundation na ina ganin ta, na san da zamanta, ina binta, sai ina ganin to ga wani mai kwaikwayawa daga cikin irin ayyukan da Islam ya ce mu yi. Saboda haka ina karantar da miliyoyi, kai ma kuma ka zo kana karantarwa. Kuma ni da kana bin wato wa'azina, za ka tarar ni ina faɗa da laifi ne, ba na faɗa da kabila, ba na faɗa da farare, ba na faɗa da baƙaƙe, ba na faɗa da mata, ba na faɗa da maza, ina faɗa da laifi. So da a wa'azozina nakan soki Larabawan da suka lalace, nakan soki Hausawan da suka lalace, nakan soki Ibo da suka lalace, nakan soki Yarabawa da suka lalace, nakan soki shugabannin da suka lalace, nakan soki talakawa 'yan tawaye masu son ta'addanci a ƙasarsu, su rusa ƙasarsu da ƙasarsu. Har na ba da misali cewa ba basira a amfani da kai, ƙasashen abokan gabanka su baka kuɗi ka zo ka ƙone ƙasarku, kai ba za ka iya komawa can su karɓe ka ba. Ko ba daidai ba ne a samu Bahaushe ko Bayarabe ko Ibo ya zo da ƙwaya ya sayar wa yara su haukace, ya kashe 'yan Najeriya, ya kashe 'yan ƙasarsu. Ko kuma abin da ya faru kwanakin baya, a kama mutum ya ɗauki almajirai zai je ya sayar, wanda mutane da yawa suka yi ta kuka ga abin da ya faru. Na san kana da labari. To dole mu ringa neman ina mai son gaskiya a Hausawa, ina mai son gaskiya a Inyamurai, ina mai son gaskiya a Yarabawa. Mu zo fa, ba mu da wata ƙasa fa sai Najeriya. Idan mun yi wa mutanenmu wato orientation, muka gyara halinsu, suka gane mahimmancin gaskiya da tsayawa a yi aiki, mu ci halal, to da mun fita daga masifa ta ɗiban kuɗin ƙasa a raba.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar ƙasar mu Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.